Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato da ɗumi su Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Silar Shaye-Shaye, wanda So Dangi ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi na Silar Shaye-Shaye ya ƙunsa.
Bismillahirrahmanirrahim. Mus'ab ya yi fakin ɗin motar shi ƙirar Peugeot 504. Sabuwa dal, sai ɗaukar ido take yi a rana tana walƙiya. Baƙin fentin ta yayi matuƙar dacewa da ita. Mus'ab ya fito daga cikin motar yana saɓa babbar rigar shi ta farin voile da aka yi wa ɗinkin ado. Dogo ne sosai, wankan tarwaɗa da ya kusa ya zama fari. Yana da ɗan jikin da ya ƙara bayyanar da kyakkyawar halittar shi, saboda ƙara mishi kwarjini da hakan ya yi. Ƙofar gidan da ya dosa, kewaye yake da darmin zanna, wanda aka yi wa turaku da bishiyoyin aduruku. Kai tsaye ya nufi cikin gidan. Tun kafin ya yi sallama ya hange ta zaune kan shimfiɗar ta cikin rumfar da ke kusa da ɗakinta. Hantsi kike sha ne haka? Ta ɗago kai ta kalle shi cikin yanayi na mamaki. Yaya aka yi ban ji sallamar ka ba sai ganin ka kawai ne ka shigo min gida? Ya yi murmushi haɗe da cewa, ban tsaya yin sallamar ba ne Abu. A ina kika ga mai gida yana tsayawa neman izinin shiga gidan shi? To ban yarda ba, koma kawai ka yi sallama in amsa tukunna kafin ka shigo min gida. Ya sake wani murmushi ya ce, mai gidan kike yi wa haka kenan? Zan amsa kawai daga nan. Assalamu alaikum. Wa alaikumussalam. Ta amsa tana murmushi tare da faɗin sannu da zuwa. Hala a Bauchi ka kwana. Ya ce, ai a ɗakina na kwana, wai don kawai na taso tun da sauran dare. Don a garin Malewa na yi sallar asuba. Abu ta riƙe baki nuna alamar mamaki ta ce, to mu shiga ɗaki mana. Ya ce, a'a, mu yi zamanmu a nan kawai don mu sha iska. To bari in ƙara yi maka shimfiɗa. Ta miƙa hannu ta jawo tabarma a bayanta tana shimfiɗa mishi. Wato ke da tabarmin ma kike zama a kusa da ke. Ta ce, to gidan nawa ai na jama'a ne. Wannan ya shigo ne wannan ya fita. Kamar yau ɗin nan Juma'a da za ka kai bayan sallar azahar a sauko masallaci. Ai in ka soma ganin jama'a sai ka yi zaton ɗaurin aure za a yi. Mus'ab ya yi murmushi ya ce, ai na lura in har akwai abin da yake da nishaɗi a cikin al'amarin tsufa bai wuce zuwa gaisuwar nan da ake yi ba. Abu ta ce, banda wannan zuwan ai na rahama ne. Ka gama ƙuruciya ka girma ka bar aikata abubuwa na ganganci. Ka yi ta istighfari kana neman gafarar Ubangiji bisa ayyuka na baya. Ga rangwame da Ubangiji ke yi wa ɗan adam a lokacin da ya soma gajiyawa. Matuƙar shi ɗin ya rayu yana aikata alheri a lokacin ƙuruciyar shi. Alherin tsufa yana da yawa. Ba ga shi duk na san ku kun san ni ba, ga shi kuma ana tare. Mus'ab ya ce haka ne Abu, Ubangiji dai ya sa mu dace. Ta ce amin. Suka shiga gaisawa tana tambayar shi abin da ya dawo da shi, bayan bai daɗe da tafiya ba. Ka ji Abu, ke ce kika ce ina tafiya can ina daɗewa ina mantawa da ku. Har kina cewa ina da wasu 'yan matan ne a can masu shagaltar da ni. Ai shi ne na ce, to tun da abin ya zama haka, bari in rinƙa zuwa akai-akai don ki san ban da kowa a ko'ina ma. Ke kaɗai ce ki sha kuruminki. Ta yi dariya ta ce ka ji da shi. Wasu samari su biyu suka shigo suna riƙe da kayansu na cin kasuwa da ke nan kusa. Suka gaisa da Abu cikin barkwancin nuna alamar su ma jikokinta ne. Sannan suka gaida Mus'ab a yanayin mutuntawa. Ita kuma ta tsaya tana yi mishi kwatancen iyayensu don ya gane asalinsu. Suka sake gaisawa yana tambayar su mutanen da ya sani a gidan nasu. Da za su tafi sai suka ce mata, mun biyo ne ko za ki yi saƙon kaji da man shanu don cin kasuwar ƙauye za mu. Ta ce saƙo kai, sai dai yau zan huta bayar da kuɗina tun daga babban mai gidan ya zo. Dama can kuma a kuɗin cefanen da yake ban ne nake cin kajin da su. Mus'ab ya ɗan karkace ya jawo wata walet daga cikin aljihun shi. Ya ciro kuɗi ya miƙa musu. Suka karɓa suka ƙirga 5,000 ne ke hannun shi. Ya ce ku raba kai da ɗan uwanka. Wannan 5,000 ɗin kuma ku sayo wa Abu kaji da man shanu. Suka shiga godiya suna faɗin, Ubangiji ya ƙara girma. Ya ce amin. Suka yi sallama suka tafi da alƙawarin sai yamma za su dawo su kawo saƙon. Abu ta kalli Mus'ab cikin natsuwa ta ce, wai me ya dawo da kai ne yanzu? Ni dai na san mun yi sallama da kai akan sai wani watan ba ma wannan mai kamawa ba na gaba.
Ko kuwa dai aikinka ne ya kawo ka? Ya gyara zama sosai kafin ya zuba mata ido cikin natsuwa ya ce, wurinki na zo. Ai kin ga ko gidanmu ban je ba. Shigowa ta garin nan kenan na tsaya ƙofar gidan nan. Ta ce, to lafiya dai ko? Ya ce, lafiya ƙalau. Kin dame ni kawai da maganar na tsufa ban yi aure ba. Ta harare shi ta ce, au damun ka na yi? Waɗannan yaran da suka fita a haihuwar akuyoyi baka haife su ba ko kuwa da me iyayensu suka girme ka? Mus'ab ya ce, Abu kenan. Babu halin mutum ya zo gidanki sai kin kashe mishi jiki da maganar tsufa. Ni fa a gidan su Halliru ne sa'ana. Ta yi maza ta ce, ahab, ba cinya ba kenan ƙafar baya. Shi Halliru yanzu aka ce maka ɗan shi bai kusa wannan ɗin ba. Ya yi maza ya ce, to shi kenan Abu, mu bar maganar. Na yarda ko a haihuwar mutane na haife su. Shi kenan ko magana ta ƙare. Sai a zauna lafiya. Ta yi dariya ta ce, to ina jin ka. Ya ce, aure nake so in nema nake kuma so ki wuce min gaba. Da sauri ta taɓa ƙirjinta tare da faɗin ni. Bata jira amsar shi ba ta ci gaba da faɗin, Allah ya kiyaye min ni Abu, wanda rashin sani hali ya sa ni na yi dai, na yi shi na kuma ji kunya daidai gwargwado. Amma kan gaba ba zan sake shiga wani zancen neman aurenka ba. In dai aka ce an baka to zan zo in sanya maka lalle. Don duk tsufan nan naka in ka samu auren lalle zan sanya maka. Ba zan bar ka haka ba, sai in turo 'yan ƙannen baya-bayanka su zo su taya ka zaman lallen. Don ba za a samu sa'o'inka ba a garin nan da za su yi zaman lalle. Don waɗanda suka fara haihuwar da 'ya'ya mata ma yanzu surukai ne da su. To wa zan je in kira cikinsu ya zo ya taya ka zaman lalle? Wannan abin kunya. Mus'ab ya gyara zama ya ce, haba Abu, ai tamu da ke ba ta ɓaci. In kika yi haka ai za ki sa a yi min dariya. Ta yi maza ta ce, ai gara a yi mana. Ya ƙara matsawa kusa da ita ya ce, da gaske nake yi. Ta ce, kullum haka kake yi. Ka matsa na yi maka magana a kan 'yar gidan Na'ibi. Aka ce ka fito zuwa hira ma ya gagare ka. Ka dawo ka ce min ba ta yi maka ba. Ka sake cewa ka ga 'yar gidan Malam Nomau. Nan ma ka dawo ka ce ba ta yi maka ba. Saboda ya maganar ta ba ta yi kamar ta mata ba. Ba ka son mace mai yanayin maganar ta. Ta galla mishi harara nuna alamar har lokacin abin da ya yi yana mata ciwo. Ta ƙara yin kwafa nuna alamar takaici. Ka fi son irin 'yan matanku na birni masu lanƙwasa da karairaya suna ƙirƙirar muryoyin ƙarya. Mu nan ai gaskiya da gaskiya ce. Ya yi murmushi kafin ya ce, ki yi haƙuri Abu. In kin tambayar min wannan ban aura ba kar ki sake shiga harkata. Ta galla mishi harara ta ce, to wai ni dole sai na wuce maka gaba ne za ka yi neman aure? Can 'yan matanka na bariki ne ni ke wuce maka gaba kake neman su? Ya haɗa fuska nuna alamar bai son irin waɗannan kalaman da take yi mishi. Wai ni me yasa Abu kike yi min haka ne? Wa? Bai ƙarasa tambayar da ya yi nufin yin ba ta yi maza ta yi mishi tsawa. Kai tafi can. Nan take ta bi shi da wata lalatacciyar harara. Kafin ta ja tsaki ta ce mishi, menene ban sani ba, ko kuma menene sabo a wurina lamarinka? Maimakon ya ƙara ɗaure fuska saboda yadda ta yi mishi sai ya maza ya saki murmushi tare da faɗin, Abu kenan, ni kam ai ba zan yarda tamu da ke ta yi mana tsami ba, balle ta sa mu ta kai ga ɓaci. Ni dai ki sani cewar ina son yarinya, na kuma daɗe ina son nata. Na yi ta zagaye-zagayen maganar 'yan matan ne ko zan yi dace ki ce min to ga ta, me zai kai ni wani wuri? Sai ba ki yi min hakan ba. Don haka na sake dawowa wurin naki ki yi min jagoranci zuwa neman auren nata. Kalaman shi suka sanya Abu juyowa gare shi ta kalle shi cikin natsuwa ta tambaye shi wace yarinyar. Ya ɗan sassauta murya kafin ya ce mata Aisha. Ta zura mishi ido nuna alamar nazari. Wacce a ciki? Ai ka san Aishar yawa ne da su, kuma yawancinsu sa'anni ne. Akwai ta gidan aminin shi Malam Kallamu akwai. Ya katse ta da cewa, kina kaiwa da nisa Abu, ta gidanmu nake so. Ta ƙara kallon shi ta ce wacce Aisha ce a gidanku? Cikin ɗan gajeren nazari ta sake tambayar ko kuwa dai Saddiƙa kake nufi? Ya ce i ita nake so. Ta yi maza ta ɗaura fuska tare da faɗin, to baka ji irin abin naka ba? Ba auren kake so ba. Ga 'yan mata nan a dangi musamman ma 'ya'yan ƙannen babanka. Ko aminin shi ba za ka je ka nema ba, sai ka yi maganar wata Siddiƙa. Kai ma ka san ba za a baka ita ba. Ka fi kowa sanin cewar masu riƙon Saddiƙa ba za su baka ita ba. In ka ji shawarata ka je cikin gidanku wajen ƙannen babanka ka zaɓi 'yan mata.
Ka faɗi ranar da kake so a sanya maka su a lalle. Kai ɗan gata ma za ka je ka tsoma kanka a neman auren da zai ɓata maka rai. Saddiƙar me kuma? Ka je gidanku can cikin gida, ga kakanku nan da ya saura Malam Hazo. In ka ce mishi 'yan mata biyu kake so a sanya maka a lalle rana ɗaya kafin rana ita yau, zan sa a kawo maka su har gidanka. Ai kai ɗan dangi ne, nan Misau babu wanda bai san zuri'arku ba. Ku ɗin kyawawa ne ga ku da asali ga malanta. Idan cikinku ka zaɓo matarka, kar ka yarda in ji ka zaɓi ɗaya da ya haɗa biyu kawai, don ka samu ka fanshe zaman tazurantakar nan da ka yi ta shekara da shekaru babu aure. Mus'ab ya gyara zama cikin natsuwa ya ce, Abu Saddiƙa nake so, ita ma tawa ce ba a fi ta zamowa kusa da ni ba. A ɗakin mahaifiyarta na soma ɗanɗanar 'yancin rayuwa. Ba kyau ne ya dame ni ba, ita nake so. Ki taimake ni ki gaya wa Inna da babana cewar ina son Aisha, su taimake ni su ba ni izinin neman aurenta. Tun da na samu labarin kawuna ya ce ita Inna uwa ce, dama kuma uba ce. Don haka al'amarin Aisha yana ƙarƙashin hukuncinta ne ita da mijinta. Kowa yake son Aisha ya je wajensu. To ni ma na zo wajen nasu don su ba ni izinin nema. Ba wai ina nufin a bani ba ne, a'a, ni ma zan shiga cikin manemanta ne ni ma. A yarda a ba ta damar da za ta yi zaɓi da kanta. Abu ta yi tsaki ta ce, to ita uwarta za ta yarda ne? Ita wannan yarinyar da za ta yarda kam ai da komai ya wakana gidan sauƙi. Ta ɗan yi shiru nuna alamar nazari kafin ta yi maza ta ce, kai ba fa zan tsoma baki ba tunda kai ma kafiya ce da kai, ga taurin kai, in an baka shawara ba ka ɗauka. In ka ce kana yi ko an ce ka bari ba za ka bari ba, in kuma ka ce ba ka yi to juyin duniyar nan ma babu mai saka ka ka yi. Don haka ni babu ruwana, ku je ku yi ta yi, don in na ce zan biye ka to ɓacin rai kawai za ka jawo min. Ta babanka ma duk mai sauƙi ne, amma ita innarka. Ta ɗan gyaɗa kai nuna alamar lamarin ba mai sauƙi ba ne. Ta sake ɗago kai ta kalli Mus'ab. Tun bara fa ta ce min Sadisu za ta bai wa yarinyar nan, ta kuma sa Saddiƙa ta sallami duk manemanta, shi kaɗai ne mai zuwa wurinta. Yanzu to zan je in ce mata kar ta bai wa Sadisu auren ne? Tare suka yi wasan ƙasa da uwarshi, ita ce ma ta yi mata babbar ƙawa. Kuma yanda ka bararraje ɗin nan shi ma in ya zo nan gidan haka yake zama ya ɓararraje, mu yi ta hira da shi. Ko wannan kilishin da na kawo maka ai cikin wanda yake kawo min ne, na ɗan tsakuro maka. An jima kaɗan nan ma ana saukowa daga sallar Juma'a za ka gan shi ya zo gurina. To yaya zan yi da shi? Cikinku wane ne ba nawa ba? Mus'ab ya shamar ya ce, to ai shi kenan dukkanmu naki ne. Ya sa hannu ya ɗauki makullin motar shi zai fara tafiya. Ta yi maza ta ce, to baka ci kilishin naka ba. Ya ce a'a, ai kuma na fasa. Tunda na gane kilishin toshiyar bakin da ake kawo miki ne, sai ki yi ta ci ke kaɗai. Ta yi murmushi ta ce, to ai hirar ba ta ishe ni ba, zo ka ji. Ni ta ishe ni tunda na yi abin da ya kawo ni kin ce ba za ki taimake ni ba. To me zan ci gaba da yi a gidan naki, in dai ba so kike in yi zaman jiran zuwan nashi ba. Abu ta yi dariya da ƙarfi ta ce, ba ka son gaskiya ne Mus'ab. Ai na mara maka baya ma a neman auren Siddiƙa. In ce a baka a hana Sadisu ai na ji kunya. Haba, ai sai in kasa fita gari. Ya ce to na ji sai an jima zan zo ki yi abincin dare da ni. Mus'ab ya isa ƙofar gidan su mahaifin shi yana alwalar tafiya sallar Juma'a. Ya fito daga motar shi ya koma can gefe cikin natsuwa. Ya tsuguna da nufin gaishe shi. Sannu da zuwa, sannu da zuwa. Mus'ab yana amsawa a yanayi na girmamawa. Cikin ladabi ya ce mishi, ko zan shiga ciki ne inna ta san na zo, sai in fito mu tafi masallacin tare. Ya yi murmushi ya ce yi sauri, ka yi hakan. Amma ai mun riga mun ji zuwan ka wurin waɗannan yaran da suka zo su karɓi kuɗin man shanu wurin Habiba. Mus'ab ya ce to mu je kawai baba, in mun dawo sai in shiga. Bayan saukowa daga sallar Juma'a tunda Mus'ab ya shiga ya gaida mahaifiyar shi ya fito yana wurin baban shi, Malam Abdullahi. Suna hirarsu mai daɗi irin ta ɗa da mahaifi. Malam Abdullahi yana zaune kan kujera yayin da shi kuma Mus'ab ɗin yake ƙasa suna hirar a haka. Kafin zuwa can ya ce mishi, yanzun nan kai zamanka a haka ya yi maka daidai? A ce mutum ba zai yi wa kanshi faɗa ba? 'Ya'yan ƙannenka mata ne fa yanzu suka shigo nan, suka gaishe ka, don sun ji zuwanka. Ko wannan bai ishe ka ka san baka da sauran ƙuruciya a tare da kai ba? Ya ƙara sunkuyar da kanshi ƙasa cikin ladabi ya ce mishi, da yardar Ubangiji wannan karon zan yi, kusan ma abin da ya kawo ni garin kenan a yanzu.
Na ma riga na je na yi wa Abu bayani. Mahaifin nashi ya zuba mishi ido yana kallon shi. Ita Innar ta sake sauraron ka kan irin wannan zancen? Mus'ab ya ɗan yi murmushi a yanayi na ladabi. Yanzu dai ta ce babu ruwanta, sai dai ko a gaba. Malam Abdullahi ya ce, ai banda ba a shiga tsakaninku da ko ni sai in ce mata kar ta sake shiga harkarka. Mus'ab ya ƙara sunkuyar da kanshi ƙasa yana sauraro. A hankali ya ce, na ba ta haƙuri. A gidan Abu bayan sallar isha'i Mus'ab yana zaune a tsakar gidan shi da ita, saboda wadataccen hasken farin watan da ake da shi, wanda ya haskaka sararin Subhana. Mus'ab yana rungume da gwiwoyinsa saboda kasancewarsu tsaye. Abu ta kalle shi ta ce, ka miƙe ƙafafuwanka mana ka ji daɗin zama, ga abincinka. Ya ce, gaskiya ba zan iya miƙe ƙafa a nan ba tsoron damatsiri nake ji. Cikin sauri Abu ta kalle shi ta ce, a ina ka ga damatsirin? To ko ban gan su ba Abu ai na san suna nan tun daga bishiyoyin aduruku, duk inda suke kuma ai ana samun su. Don haka ni gara mu shiga ciki. Ya shiga taya ta kwashe kayan da ke wajen yana ƙoƙarin ɗaukar tallar mijiya ta ce, a'a, ɗauki tabarma ni zan ɗauko miyata, kar ka yi min ɓarinta. Sun gama cin abinci Mus'ab ya kalli hannun shi ya ce, abincin ya yi daɗi sai dai farfesun ya ji daddawa. Ta ce, i, a haka aka cinye aka kuma shanye romon ba. Ya yi murmushi. Ya je ya wanke hannun shi da sabulu mai ƙamshi ya dawo ya zauna suka shiga hira. Sai ya ce mata, mu yi maganar gaskiya mana Abu. Ina fa son Aisha, ko kuwa kina son sai ciwon so ya kama ni? Yana kallon ta yana murmushi. Ai ni iya shegen ka ne yake haɗa ni da kai. Ciwon so ya kama ka akan Saddiƙan. Mus'ab ya gyara zama ya ce, mu bar maganar wasa Abu. Ki taimake ni akan maganar yarinyar ina son ta. Ban ƙara sanin hakan ba irin da na ganta tare da Sadisu a ƙofar gida yanzu suna hira. Sai na ji har ina buga tuntuɓe. Ko na yi miki laifi a baya? Ai kuma ba za ki bari alheri ya wuce ni ba. Aurena da Aisha kuma kin san alheri ne. Ni da ita duka naki ne. Abu in kika taimaka ɗin kuma sai ya zame miki kin yi tuwonki kin yi manki. Ta ce ai duk daɗin bakinka wannan karon haka za ka yi ka bar ni. Ko da ma ka ɗauko abin a inda ya dace balle haka kawai. Don ba haka kai ma ka san ba mu da faɗa wurin mai abin. Washegari da safe, Saddiƙa tana aikace-aikacen gida Mus'ab ya shiga gidan. Sannu da aiki Aisha. Ta maza ta ɗan tsuguna nuna alamar girmamawa. Sannu da zuwa yaya. Bai tsaya ba ya wuce zuwa ɗakin mahaifiyar shi, wacce gaisuwa ce kaɗai take haɗa shi da ita. Bayan wannan ba ta sake sauraron komai daga gare shi, sai ma in ta ga zai daɗe a zaune a ɗaki ta fita ta ba shi wuri. Sanin da Saddiƙa ta yi Mus'ab bai cika zama cikin gidan ya daɗe ba, in har mahaifin shi baya nan, ya sanya ta barin abin da take yi ta bi bayan shi don ta gaishe shi. Yaya, na ga tsaraba na gode, Ubangiji ya ƙara girma, ta faɗi bayan sun gama gaisawar. A hankali ya ce babu damuwa, ina baba ya je? Ta ce an yi rasuwa a cikin gari yana wurin karɓar gaisuwa. Ya juya wajen mahaifiyar shi cikin natsuwa ya tambaye ta wa ya rasu inna? Ta gaya mishi gidan da aka yi rasuwar. Ya yi addu'ar Ubangiji ya ji ƙan musulmi suka ce amin. To bari in je in yi musu ta'aziyya daga nan sai in samu baban. Ta ce to. Ya tashi ya fita. Saddiƙa ta bi bayan shi tana tambayar shi cewa, za ka dawo ta nan ne? Ya buɗe motar shi ya zauna a ciki kafin ya juyo ya kalle ta. A yanayin shi na kowane lokaci. Mene ne in zan dawo ta nan ɗin? Ta ce akwai ɗanyen kifi ne masu kyau na san kana son farfesun shi. Sai in yi maka kafin ka dawo. Ya juyar da kanshi ga kallon sitiyarin motar shi. Ai ni na riga na yi fushi da ke Aisha. Cikin sauri ta tambaye shi, me na yi maka yaya? Ya ce ai suna da yawa ba zan iya faɗar su a yanzu ba. Tunda sauri nake yi za ni wurin ta'aziyya. Ina kuma son ganin baba. To in yi farfesun kenan za ka dawo? Ya ce in kina so in sha farfesun ki, ki kawo min gidana. Daga nan sai in samu damar gaya miki laifukan da kika yi min ɗin a natse. Ta ce mishi to. Ya ja motar shi ya tafi. Ita kuma ta koma cikin gidan. Gidan Mus'ab hamshaƙin gida ne ƙwarai da ya gina shi a unguwar GRA, wato unguwar Turawa na garin Misau. Mafi yawancin gidajen da ke wurin, gidaje ne na ma'aikatan gwamnati, ko kuma dai masu hannu da shuni da suke sha'awar keɓe kansu daga hayaniyar cikin gari. Mus'ab ya gina gidan ne shekara guda bayan dawowar shi daga ƙasar Itali, inda ya je ya yi zama na shekaru 7, bayan kammala karatun da ya kai shi.
Ya gina gidan ne a Misau don cika burin da ya dawo a kai na kyautata mu'amala tsakanin shi da mahaifin shi, wacce ta gurɓace tun zamanin ƙuruciyar shi. Gidan Mus'ab gida ne da ya amsa sunan shi. A garin Misau kawai ba har a garuruwa da ke kusa duka kwatancen shi ake yi. Shi da kanshi kuma ba zai iya faɗin ga iyakacin dukiyar da ya kashe ba wajen gina gidan. Tun dawowar shi daga wurin ta'aziyyar, zaune yake shi kaɗai a cikin falon. Zuciyar shi sai kai kawo take yi kan shirmen da ya yi na cewa Saddiƙa ta kawo mishi farfesun gidan shi. Bai ce mata zai turo direban shi ya ɗauke ta ba. To in ba ta zo ba fa? Ya tambayi kanshi. Daidai lokacin da ya sake mai da idanuwan shi kan agogo don ya ƙara ganin lokaci. Ƙarfe 3 ne da minti 2. Ke ki yi shiru in musu karatu. Ba ki tashi yin surutu sai na fara karatu, rufe bakin. Wajen awar shi 2 3 kenan rabon shi da ita. To farfesun kifi wani daɗewa yake yi? Mai gadin gidan ya yi sallama Mus'ab ya amsa da fitar isowar Saddiƙa zai gaya mishi. Sai ya je ya ce mishi wasu mutane ne suke son ganin ka ranka ya daɗe. Takaici ya kama shi ya ce ba su haƙuri Baba ka ce musu sai gobe su dawo. Baba ya ɗan rusuna kafin ya ce mishi, masu larura ne, na kuma ji ka ce larura ta ciwo in aka zo da ita. Bai ƙarasa ba ya sake kallon Mus'ab a yanayin girmamawa ya ce, taimako suka zo nema, suna da mara lafiya a asibiti. Mus'ab ya miƙe tsaye ya ce jira ni. Ya shiga ɗakin shi ya fito ya miƙa mishi bandir ɗin 20,000. Ungo ka ba su. Baba mai gadi ya sa hannu biyu ya karɓa tare da yi mishi addu'a. Yallaɓai Ubangiji ya saka maka da alkhairi. Ya baka abin da kake nema na alheri duniya da lahira. Addu'ar ta yi mishi daɗi ya ce amin Baba. 4 ta wuce Mus'ab yana zaune wurin da ya idar da sallar la'asar. Har ya soma fidda rai game da zuwan Saddiƙa. Ya mai da hankali wurin jan carbin shi. Lazumin yamma yake yi. Sai da ya gama ya addu'o'in shi ya shafa ya tashi. Juyowar da zai yi sai ya ganta a zaune. Cikin zuciyar shi daɗi ne ya kama shi. Amma bai yarda ya nuna ba. Sai ya ce mata, ke Aisha kin shigo min gida babu sallama yaya aka yi haka? Ta ce na yi hankalinka yana wurin sallar da kake yi shi ya sa baka ji ba. Ya ce to na yarda. Ta zauna can gefe kan wata kujera suna fuskantar juna. Ina jin dai an fasa kawo min farfesun nan ne ko? Ko kuma an gama samari suka zo taɗi aka mance da yaya. Cikin nutsuwa da girmamawa ta ce mishi ka yi haƙuri. Cewa ne tun da zan kawo maka to bari in yi maka abincin dare. Ya kalle ta ya ce ke ki ce min hankali ne da ke ban sani ba. Cikin zuciyar shi kuwa yanayin girmamawar da Saddiƙa ke yi mishi ne ya fi tsaya mishi. So yake ta rinƙa sakewa sosai don ya ji daɗin jawo ta a jikin shi, ta yanda zai canza yanayin shaƙuwar da ke tsakaninsu daga yanayin shaƙuwa irin na ƙaunar zumunci da girmamawa, zuwa shaƙuwa ta mu'amala mai sauƙi. To me kika girka min? Ya yi tambayar cikin sakin fuska sosai. Ta tashi ta ɗebi kwanukan ta kawo gaban shi tana buɗewa. Ya zuba wa abincin ido yana kallo cikin sha'awa. Ashe dai aiki kika yi sosai. Ubangiji ya ba ki miji na kirki mai son ki ya sha lagwada a wurinki. Ya tsare ta da ido don ganin yanayinta. Ba fa wannan saurayin naki nake yi wa wannan addu'ar ba, wani daban. Don ni bai kwanta min a zuciyata ba. Sai nake ganin kamar akwai wanda ya fi shi cancantar samun ki. Amma fa in maganar tawa ba ta yi miki daɗi ba to ki yi haƙuri. Bai kawar da kai daga gare ta ba, ita ma tana nan a yanayinta na sunkuyar da kai ƙasa. Kin ga Baba mai gadi da za ki shigo? Canzawar yanayin maganar tashi ya ba ta damar da ita ma ta canza. Ta ce i har ma ya taya ni shigo da kwanuka. Ya ce to dama shi nake so ki ɗibar wa abincin nan. Bi ta can za ki ga ƙofa kicin ne. Ki buɗe ta ki shiga ki ɗebo filet nawa da naki da na Baba mai gadi. Ta ce ai ni na ƙoshi. A to a ina ake yin haka Aisha za a kawo wa mutane abincin da kai ba za ka ci ba? Ta sake cewa na riga na ci a gida. Ya ce to shi kenan kawo mu ci zuba a nan. Ta tashi ta tafi inda ya yi mata kwatance. Cikin kicin ɗin da Saddiƙa ta gani irin wanda take gani ne a mujallun Turawa da take karantawa, ko kuma a fina-finan Indiya da take kallo. Kusan mancewa ta yi da aiken da Mus'ab ya yi mata ta lalace wajen kallon tsarin kicin ɗin. Bai da mace a gida, amma ya yi wa kicin. Kiran da ta ji ya yi mata ya dawo da ita cikin yanayinta. Ta yi maza ta sa hannu ta ɗebi filet ɗin da duk wani abin da ta san za ta buƙata ta fita. Hala kin tsaya kallon kyanki ne a madubi. Maganar tashi ta sa ta jin kunya. Ta sunkuyar da kanta. Ai ba sai kin kalli madubi za ki gane hakan ba Aisha. Ke mai kyau ce.
Ko kina so ne ki nuna min cewar shi wannan saurayin naki bai gaya miki irin kyan da kike da shi ba? Shiru ta yi ba ta tanka mishi ba, sai dai kuma ta kasa zuba abincin, a sunkuye kawai take. Ai in ni ne saurayinki kullum sai na gaya miki kina da kyau ai. Yanayin da ya gani a fuskarta ya sa shi hanzarin canza maganar tashi. To zuba mana abincin mana. Ta zuba ta haɗa a kan madaidaicin tire da nufin ta kai wa Baba mai gadin. Ya maza ya miƙe ya ɗauka. Yi zamanki bari in kai mishi. Ya gama cin abincin shi ya ƙoshi. Ya ɗan kishingiɗa suna hira. Bayan ta kawar da komai daga gurin ta gyara ta maida su mazauninsu. Hala Abu ke koya miki girki. Ta yi murmushi ta ce, Goggona fa. Ya ce, Um. Kin san ni ban cika sanin daɗin abincin Inna ba. Saboda sanda nake yaro sau da yawa nakan ci abincin ne bayan an yi min duka. Ina kuka kuwa ai ba zan ji wani ɗanɗano ba ko kuwa? A hankali ta ɗago ta kalle shi a yanayin muryarta mai cike da natsuwa ta tambaye shi, dama Gwaggo tana duka ne? Saboda ba kya gagara shi ya sa ba za ki san hakan ba. Amma ni sanda nake yaro rigima ce da ni. Kina nufin ba ki taɓa jin labarin gagarata ba? Ya yi tambayar yana mai kallon ta. Ai ba ta yin hirarka. To masu saurare.
So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.